'Yan uwa, bari ku ji abin da wannan girman dare ɗin yake faɗa, ma'ana mai gemu a maƙogwaro. Wai daman Wahabiyawa har firasa suke da shi? Ka ji wani ƙarya. Wai firasa Malam Jafar, Malam Jafar har wata firasa yake da shi? Wata firasa yake da shi? Ina ma ya zama cikakken malami, balantana ya zama waliyi har ya zama yana da firasa. Bari in samu ku ji wannan zuƙi ta mallan, sannan mu zo mu bayyana da al'umma jahilci irin su mai gemu a maƙogwaro da kuma son zuciya. Bari ku ji.
Kwanan nan a California ɗin nan Malam Jafar bai nuna karamarsa ba. Allah da na ga abin baka ji murnar da ta kama ni ba, saboda duk abin da za a ɗauko na firasa wanda malaman sunna irin su Malam Albani Zaria, irin su Malam Jafar na firasa, an faɗa abu da hangen nesa da hasken muminantaka. Wallahi daga cikin ahli sunna zaka ga yana fitowa. Ina nasu na yan bid'a? Su kawo misali mana. Ina wani malamin bid'a da ya zo ya faɗi wata magana yau ake buga misali da ita? Tafsirin fa na Alqur'anin mai kyau ake, ina gaya muku. Kai, wato wagili ma fa wagili da Allah kuwa.
To ai kai ne wagilin, cikakken wagili. In ana maganan a faɗa wani abu ne ya faru, guda nawa Azazzaki ya faɗa? Azazzaki ba ɗan Shi'a ba ne. Kamun Malam Jafar ya faɗa, kamun Albani ya faɗa, Azazzaki ya faɗa, abubuwa kuma sun faru. A wurin ku Azazzaki ko ba musulmi ba ne. A wurin ku Azazzaki kuma kafiri ne. Kuma ƴan uwa, wa'innan Wahabiyawan wautar da hankalinku suke yi. Saboda ka san shi wannan mai gema makogwar girman dare ɗaya ne. Yaro ne, jiya jiya aka haife shi, girman jiki ne. Wannan jikin da kuke gani kawai dusa ce. Bai sani ba, mu mun san lokacin da wuta ta kama a California, lokacin Malam Jafar yana raye. A wannan lokacin ne yake ba da labarin wancan kamawan wuta ta California da ta yi kamar yadda ta faru a wannan lokacin. Wancan labarin bai yake bayarwa, amma da ke Wahabiyawa maƙaryata ne. Wai wai wannan ita ce firasa. To ba so ɗaya ba wuta ta kama a Amerika, wutar daji. Ba so ɗaya ba wuta ta kama a California, wutar daji, ba so ɗaya ba ne. To an taɓa yi a kwanakin baya, a shekarun baya. Shine Malam Jafar yake magana akan faruwar wannan, amma shine suke tunanin wai ai ba a taɓa yi ba ne, wannan ne karo na farko. Malam Jafar har ya hango. Ina ma ya zama malami Jafar Adamu, ballantana ya zama shehu, ballantana ya zama wali, ballantana ya zama mai karama. Ku da kuke ƙaryata karama, waliyan ma kun ce babu, bayan Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna. Sai yanzu mai gemu a makogoro saboda rashin hankali ana gaya mutane wallahi kai gabo ne, yaro ne, shi sa baka sani ba. Mu mun san lokacin da wuta ta ainihin kama a California, mun sani wancan zamanin, mun sani. To ita ce Malam Jafar ke ba da labari. Shi ku Albani dan boko ne, Albani dan boko ne. Idan Albani ya yi bayanin faruwar wani abu, abin daman harsashe ne, kamar irin mutanen da suke cewa za a yi ruwa a wuri kaza, za a yi zafi a wuri kaza, digirin sanyi zai kai kaza a wuri kaza. To daman dan boko ne, a rubuce yake a cikin kwamfuta. Idan ya shiga ya gani, shine ya zo ya irin wannan bayanin. Amma babu karama ga Malam Jafar, babu firasa ga Malam Jafar, babu karama ga Albani, babu firasa ga Albani. Karama ta yi gabas, Malam Jafar ya yi yamma. Daga cikin karama Malam Jafar ba ɗan shi ya mutu fa mushriki. Malam Jafar fa ɗan shi fa ya mutu fa ba Allah. Ɗan Malam Jafar fa Jackson, babban ɗan Malam Jafar fa ya mutu ne ba shi bai da akwai ina irin ɗan jahannama wanda yake cewa babu Allah. To na rantse da girman Allah, Malam Jafar Adamu Kano babban ɗan shi a irin wannan aƙidar ya mutu ba Allah. Ita ce babban karamarsa. Kuma duk mutumin man kana ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi in kadawan fasala. Irin zagi da cin mutunci da Malam Jafar ya ma waliyan Allah da sharifai da Annabi Muhammadu, sai ga yadda bayan shi ta zama. Amma ka ji ka duba mutane na Allah, mutanen kirki, zai ga yadda bayan su take zama. Bayan su yana zama na alkhairi, mutanen kirki, mabiya Allah, mabiya manzon Allah. Amma Malam Jafar ɗan shi da ya mutu, ɗan shi wallahi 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 ɗan shi karkisa zai guce, ɗan shi ya mutu a babu Allah, a ba Allah. To saboda hakan nan wannan labarin ƙanzan kurege ne da wannan girman dare ɗayan wai firasa. Bari in ƙara maimaita muku kuji. Wai firasa, ina firasa gaba Wahabi? Fitsara dai firasa a ina? Waye Malam Jafar da yake da wata firasa? Mutumin da ya ce bai ga inda Allah ya ce a so ahlul baiti ba, abu ahlul baiti.
Kwanan nan a California ɗin nan Malam Jafar bai nuna karamarsa ba.
Allah da na ga abun baka ji murnar da ta kama ni ba, saboda duk abin da za a ɗauko na firasa wanda malaman sunna irin su Malam Albani Zaria, irin su Malam Jafar na firasa, an faɗa abu da hangen nesa da hasken muminantaka. Wallahi daga cikin ahli sunna zaka ga yana fitowa. Ina nasu na yan bidiya su kawo misali mana. To ba daga wajen ahli sunna yake ba. In ka ji tabarin ku zo mu ji ta sunna, suna zuwa neman abun da ya inganta ne a gaya mutane. Shi yasa ko ƴan gari in za su tsokani ahli sunna mai suke cewa? Taɓa ni ka ji hadisi. Amma wayancan ba taɓa muka ji tatsuniya ko ba.
Ƙarya kake mai gemu a makogoro. Wannan hular ta kaina ita ce taɓa ka ji hadisi. Kuma gashi ni ɗan ɗariƙa ne, gashi ina sawa. Ƙarya kake. Wannan hular ta kaina ita ce ƴan gari suke cewa taɓa ni ka ji hadisi. Ka ji maƙaryaci. Ba wani ɗan izala, wani ba wahabi da aka ce taɓa ni ka ji hadisi. Taɓa ni ka ji shiriri ta dai, taɓa ni ka ji jahilci, sunan ku kenan wahabiyawa ƴan izala. Ko kuma taɓa ni ka ji ƙiyayyar annabi, sunan ku kenan. In ban da kai ba abin da ka iya sai labari, la arabu wala boko. Ka zo ka zo kana shirga mana ƙarya, wai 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 Malam Jafar wali ne. A ina Malam Jafar ya zama wali? Waliyin da yake da gurɓataccen gida, yadda Allah ya gaya ma Abu Lahab, inna shani aka huwal abtar. Ya Rasulullah, makiyinka shine mai yankakken baya. Ina bayan Jafar? Ina bayan shi? Mace ya bari, Zainab. Ba shi da wani ɗa namiji wanda ya karatun addini. Mu ku ƴaƴan shehunan magaba ki zaka samu sun bar ƴaƴa na gari. Babban ɗan Malam Jafar ya mutu mushriki zindiki, ya mutu ba Allah. Aqidar shi ita ce babu Allah. Ɗan Malam Jafar babba Jackson, ba wanda bai sani ba. Saboda ka zancen wani karama wai firasa, kawai kun zo ku wutar da hankalin mutane ne. Wutar daji ta sha faruwa a Amerika. Ba wannan ba ne, wannan bai karanta faruwanta na farko. Shine Malam Jafar ke ba da labarin cewa abin da su turawan Amerika suka yi, sun yi amfani da jirgin sama, sun yi amfani da kaza, wutar ta ki mutuwa. Amma ba wai yana nufin nan gaba abin zai faru ba. Waye Malam Jafar? Ko abin da Albani yake faɗa kwamfuta yake gani, programming ne, ya cinke ne. Abin da Albani yake, yadda ka san dai masu bugun ƙasa, masu bugun ƙasan nan, masu ramla da hisabi, to haka shi ma na Albani yake, bugun ƙasa ne amma na zamani na kwamfuta. Za a yi ruwa a wuri kaza, yan geography, za a yi ruwa a wuri kaza, za a yi rana a wuri kaza, za a yi kaza nan da shekara kaza. Yanzu ba gashi ba harsashe ake cewa sun turawa sun binciko za a zo za a yi wata iska, iskan da in an yi ta kuma bannan da za ta yi ma sai ya fi na wannan wutan. Ba mu ji ba, abu ne na harsashe. To saboda babu karama a wurin wahabiyawa, babu karama a wurin malaman ku mai gemu a makogoro. Harsashe ne. Albani ma harsashe ne, dan boko ne, domin ba malami ba ne Albani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a garin Zaria wallahi ko a cikin kumban malamai ba sa Albani, kumban malamai. Saboda shi bai faɗa uwarsa ba malama ba ce, uban shi ba malami ba ne, duk danginsu ba malami. Albani da bakin shi mun samu ku bidiyo ce shi duk danginsu ba malami. To shi ma din fa ba malami ba ne, cika baki yake yi. Ba malamin Qur'ani ba ne, ba malamin hadisi ba ne, dan bige-bige ne kawai, dan boko, dan bige-bige ne kawai, dan boko. Shi ma Jafar dan an gaya muku wani malami ne? Kawai dan mutum ya iya tafsirin Qur'ani shi ne ya zama malami? Kawai dan mutum ya iya tafsirin Qur'ani shi ne ya zama malami? Ka zo inda malamai suke ka gane, a shiga cikin lungu da saƙo na hukunce-hukunce. Hukunci nawa ne? Ga ma jahilci da Malam Jafar yayi, ya ce bai ga inda Allah ya ce abu ahadul baiti asu ahadul baiti ba, bayan Allah ya ce qul ma as'alukum alayya ajran illa al mawaddata fil qurba. Ba zan tambaye ku lada akan koi ba sai soyayya makusanta na. Amma Malam Jafar ya ce bai ga inda aka ce asu ahadul baiti ba ko abu ahadul baiti, ga aya a Qur'ani. Shi kake ce yana da firasa, ya da shiriri tare. Saboda haka wannan takaitaccen raddi ne har izuwa waɗansu ma ina kallon su yan TikTok, su ma sun fito wai ah wallahi abin nan ya ba mu mamaki, Malam Jafar. To an yi ne a baya, shi yasa yake faɗa muku. Na rantse da girman Allah an yi wutan California ba ɗaya ba biyu ba uku ba a baya. Ba wani abu bai da Malam Jafar ya hango ba, abin da ya hango daman an yi ne a shekarun baya. Ka je ka bibiye tarihi. In kai ba abin da kaje sai katon ciki da surutu da jahilci mai gema makogoro. To an yi a baya, an yi a baya. Kuma ana maganar tatattun yan bid'a masu sabon addini, ai ku ne wanda suke ganin iyayensu ba su iya ba. Duk masallaci na Allah zaka samu shine daɗaɗɗen masallaci a gari Wanda suke zuwa su ƙirƙiro sabon masallaci su ce wa'incan 'yan ƙauye ne, ba za mu yi sallah a cikin su, munafukan musulunci ne. Da haka suka fara tun zamanin manzon Allah. Almajiran Abdullahi bin Salul ra'sul munafiqina ne, wanda Allah ke gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, kar ka gansu suna sallah. Wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce wa mimman haulakum ya Rasulullah, daga cikin wanda suke gefen ku, min al-a'rabi, na daga larabawan ƙauyen nan, munafiquna, akwai munafikai masu sallah ne fa, amma Allah ya ce musu munafikai. Wa min ahli al-madina, hakan nan daga cikin 'yan Madina akwai munafikai, maradu alal nifaqi, sun goge, sun kware, they are very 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 sharp in hypocrisy. Sun kware, they are very perfect in hypocrisy. Sun kware a munafunci. Allah ya ce la ta'lamuhum, baka san su ba, nahnu na'lamu, amma mu mun san su. To wa'incan munafikan wallahi su suka haifar da wahabiyanci da izala, iyayensu ne. Su Abdullahi bin Ubay ra'sul munafiqina, tun a zamanin ga masallacin manzon Allah suka ce annabi bai iya sallah ba, suka buɗe su sabon masallacin. Da Allah su waye suke zuwa sabon masallaci a gari su ce wa'incan masallacin ba su iya ba, su buɗe sabon masallaci, in ba wahabiya in ya ba ko ba? Suwa suke haka? Yanzu nan a Tudun Biri, saboda manafinci irin na wahabiyawa, an gina masallaci, amma sun je suna ƙoƙarin sun ma za su gina nasu, wai wancan masallacin ba masallaci ba ne. Haka sai suka gina masallaci kuma dan renin hankali suka aiko yin manzo Allah zai buɗe musu, sun gina nasu masallacin, za su sa nasu limamin. Ga annabi, amma wahabiyawa suka gina nasu masallacin, kuma suna so a ainihin aje manzo Allah ya buɗe musu, za su sa nasu limamin. Ga masallacin Annabi, ga masallacin wahabiyawa tun a zamanin shi, munafikan addini. Manzon Allah da yake mai sauƙin hali ne, ba abin da ya dame shi da rayuwa, shi mai sauƙin hankali ne, mai sauƙin hali ne. Wallahi har ya tashi ya fuskanci hanyar masallacin, Allah ya aiko da wahayi daga mala'ika Jibrilu, ya ce ka koma, kar ka je. Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya hana manzon Allah, ya ce mai la taqum fihi abada, kada ka sake ka tsaya a wannan masallacin har abada. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afa man usisa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman usisa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bi fi nari jahannam. Allah yake tambayin manzon Allah. Allah ya ce la taqum fihi abada, kada ka sake kai sallah cikin wannan masallacin har abada. A ƙarshe manzo Allah ya sa aka zo aka rushe masallacin, aka mai da shi bola. Ba ma bola ba, annabi ya ce irin wannan masallacin, Allah ya ce mai wala tusalli, irin wannan mutanen munafikai ne, masu sallah ne ba, ba wai kafirai ba ne mushrikai, a'a, musulmai ne masu sallah amma munafikai ne. Allah ya gaya wa annabi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Ɗaya daga cikin su in ya mutu kar ka sake kai mai sallah. Kaga ai ba ma kafiri sallah, amma saboda munafikai ne su, masu rena girman manzon Allah ne, Allah ya ce kar a musu sallah. To saboda hakan nan kai mai gima makogoro a cikin ku, ku kun yadda ma da waliyan ne, kun yadda da karama ce, sai zaka ce malam Jabir yayi karama. Wallahi ba karamar da yayi. Da mun wutar daji ta riga ta faru tun kwanaki, tun shekarun baya. Eh, wadda ta faru a zamanin shi ko kamun zamanin shi ita yake ba da labari. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Naga kuna ta wautar da hankalin mutane, malam Jafar na da karama, ko Abubakar Gumi bai da karama, ba shi da wata karama, ballantana wani malam Jafar. Ko Ibn Taymiyyah wanda ya mutu kwarto, dan luwaɗi, wanda ya mutu a prison, wallahi tallahi bai da karama, ballantana wani malam Jafar. Saboda haka muna nan, mu ne matasan ɗariƙa. Wallahi an daina taɓa iyayenmu a kwana lafiya. Wallahi in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, in an muku uquba ku rama misalin yadda aka yi muku. Kun san waye mai baro ta yi. Ku yan comment station ku ci gaba da zagi duk wani ba wahabi. Yanzu ainihin hujja nake kawowa, amma duk abin da za ku yi, wallahi shi bakinmu ba zai shiru ba. Yawwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.